ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
21 ga watan Rajab, hijira 1436 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da yau muna 10 ga watan mabhasi na huɗu, wanda abin da muke ƙoƙari mai bayani abin da magabata, malamai magabata tun daga ƙarni na farko har zuwa zamani namun nan, irin gwagwarmaya da aka yi ta yi wajen rubuce-rubuce wajen bayyana waye almahdi. A almabhasun rabi, zikiru ba'd ma ulifa fil mahdi. Wannan bincike na huɗu a nan za a yi bayani ne da ambata wasu sashin wallafe-wallafe da aka yi akan almahdi, wallafe-wallafe na rubutu daban-daban da magabata suka yi don mu gane matsayin matsala ɗin da muhimmancinta. Wa qad afrada kathirun min al-ulama'i qadiman wa haditha hadha al-mawdu' bit-ta'lif. Haƙiƙa wato malamai da yawa na farko, ko mu ce na da da na yanzu, sun wato ware wannan mawdu'i, wannan topic, sun yi mashi rubutu shi kadai. A yi rubutu, a wallafa littafi, ba abin da yake magana sai almahadi. Wa ba'dhum yadhkuru al-mawdu'a dimna mu'allafatihi itina'an wa hifazan ala turath an-nabawi. Wasu wato ainihin mawdu'ai ɗin, wasu malaman sun ambaci wannan matsala ta almahadi ne a cikin littattafansu, ma'ana ba su ware littafi ba, a cikin littafin za su yi babi ko su yi wani juzu'i. Duk dai wannan malamai sun yi ne domin kulawa da kiyayewa da abin da aka gada daga manzo sallallahu alaihi wasallam, wa an liwajibi tabligi ila man ba'dahum, sannan da kuma ƙoƙarin ba da wajibi na isar da saƙo ga wanda suke 'yan baya. Shi marubuci kullum ya rubutu ba yana yi ba saboda karan kansa ko kuma don mutanen zamaninsa, yana yi ne ga wanda ma za su zo baya. Yanzu ba don wanda suka gabata sun rubuta ba, da ba mu sami abin da muka leƙa mu kuma muka iya rubuta wani abu ba. Hakanan mutumin yau in ya rubutu, to ya yi ma 'yan baya in duniyan na nan, 'yan baya su kuma su za su leƙa su ga meye na farko suka ce. To duk malamai sun yi wannan don su fito da wannan matsala ɗin, wato matsala ɗin. Wa min alladhina afradu al-mawdu'a bit-ta'lif, daga cikin malaman da suka keɓe wannan matsala da rubutu a keɓe, su ne na farko littafin nan da ake mai suna Akhbarul Mahdi al-Muntazar, wato littafin da zai ba da labarin almahdi wanda ake sauraron zuwansa, shine littafin wato li Abbad bin Yaqub ar-Rawajini al-mutawaffa sanata 250 hijiriya. Wannan bawan Allah mai suna Abbad bin Yaqub ar-Rawajini ya rasu shekara ta 250 da hijira. Kun ga tun karni na uku kenan ya rubuta littafinsa, ya wallafa shi akan almahadi. Sannan na biyu shine wato Sifatul Mahadi, shi kuma lil Hafiz Abi Nu'aymin Ahmad bin Abdullahi al-Asbahani. Wannan bawan Allah mai suna wato ainihin Abu Nu'aym, ana mai laƙabi da Al-Hafiz saboda masanin hadisi ne, wato ainihin mutumin Asbahan ne. Shekara ta 430 Allah ya masa rasuwa, ya rubuta littafin sa mai suna Sifatul Mahadi. Har wa yau na uku shine Kitabul Fitan, Kitabul Fitan lil Imam Nu'aym bin Hammad Sheikhul Bukhari. Shi wannan Nu'aym bin Hammad yana cikin wanda Bukhari suke ruwaya wurin shi, ruwayar hadisi kenan. To shi ma ya littafi ya kira shi Alfitan. A ciki ya yi bayani akan waye almahadi, domin magana na asharatu sa'a da za su zo alamomi ne na tashin kiyama, abubuwa ne na fitina, bayanar Dajjal, saukar Annabi Isa, Sannan ainihin bayyana almahadi da hudowar rana daga mafaɗarta duk abubuwa ne da za a iya ɗaukan su fitina, domin alamomi ne na tashin kiyama. Ya yi littafi tun shekara ta 231. Idan Allah ya ba da ikon sake buga littafin nan, akwai kurakurai na jera shekaru cikin wannan malamai da suke rubutu. A ƙa'ida da muka gano daga baya, in za ka yi bayanin malamai da suka rubutu, to ana fara gabatar da wanda ya riga daɗewa a shekaru. Yanzu mun ce wannan ya rasu shekara ta 231, ashe kaga ya riga wato Abbad bin Yaqub kenan rasuwa, shi da ya rasu shekara ta 250. An gane da kyau. To in ko wanda ya riga ka zuwa a tsari na ilimi, to ya fi ka kusa da manzo sallallahu alaihi wasallam. An gane da kyau. Saboda haka Sheikhul Bukhari shine wato Nu'aym bin Hammad ya riga shi wancan malamin kenan. Don Allah ya sake buga littafin nan, za a sake jera shekarun waɗannan malamai, wanda ya riga ya zama shi ya fara zuwa a nan ba ta jerinsu. An gane da kyau. Na huɗu shine wato jama'a juz'an fil mahadi, shine Abul Hasan Ahmad bin Ja'far bin Munada, shi kuma ya wafati shekara ta 336, wanda ya yi wani juzu'i shi ya yi, ya ware juzu'in ya kira shi al-Mahdi, ya tattara duk wasu bayanai na matsalar Mahadi a cikin littafinsa. Na biyar shine albayan fi akhbari sahibu zaman, wato littafi ya kira shi bayani dangane da labarin sahibu zaman, ma'abucin bayyana kenan a wani zamani daga cikin zamuna da za su zo, shine lil allama Muhammad bin Yusuf Kanji ash-Shafi'i, mashafi'i ne, shekara ta 658 Allah ya masa rasuwa. Na shida shine Aqdud Durar fi akhbaril Muntazar, Aqdud Durar fi akhbaril Muntazar, wato littafi wanda aka kulla shi mai tsada, mai kima, mai daraja, wanda zai ba da labarin wanda ake jiran zuwansa, shine Almahdi. Wannan li Jalaluddin Yusuf bin Yahaya bin Aliyu al-Maqdisi, shi ma ya rasu shekara ta 687. Shekara 600, kun ga tun wato abin ya daɗe kenan. Na fata kuna ganewa. Abin nan kai 685 nake so in ce. Kun ga shekarun ba na yau ba ne. Na bakwai shine Alfitan wal Malahim lil Hafiz Imaduddin Ibn Kasir. Ibn Kasir mai tafsirin nan na Ibn Kasir, mai kuma tarihi na Albidaya wa Nihaya. Ibn Kasir kun san karan da ya rayu, ƙarni ne na 774 Allah ya masa rasuwa. To shi ma ya littafi ya kira shi Alfitan wal Malahim. An gane da kyau. Wa qad afradat fi dhikr al mahdi juz'an ala hida, walillahi alhamdu. Ko kuma shi da kanshi da ya littafin, shi Ibn Kathir sai ya ce wa qad afradtu fi dhikr al mahdi juz'an ala hida. Haƙiƙa na keɓe wani yanki na wannan littafi, na yi bayanin almahadi a keɓe. Sai ya ce walillahi alhamd, godiya ta tabbata ga Allah, Allah ya bani ikon tattara bayanin matsalar mahadi, na yi ta a wani yanki na littafi nawa. Wannan duk abin da muke so yan uwa su fahimta girman matsalar almahadi. Ba wani malami cikin magabata face in dai marubuci ne ya yi rubutu akan waye almahadi. Kun gane? Na takwas shine Almahadi Muntazar Ibn Qayyim al-Jawziya. Ibn Qayyim al-Jawziya malami ne sananne wanda ya rasu shekara ta 751, shi ma ya littafi ya kira shi Al-Mahdi al-Muntazar, Al-Mahdi wanda ake sauraron zuwansa. Na tara shine Al-Urful Wardi fi Akhbaril Mahdi, da kuma Al-Kashfu fi Mujawazati Hadhihi al-Ummati al, da kuma littafi Ta'riful Fi'ati bi Ajwibati al-As'ilati al-Mi'a. Waɗannan littafai guda uku li Jalaluddin Suyudi, na dukkan sunan Imamu Suyuti ne. Kun san babban marubuci ne shi ma. A zamaninsa malamai sun ce ya yi rubuce-rubuce saboda shi ya yi tsaron laburare ne. Ya zama wannan tsaron sai ya ba shi dama ya ta rubuce-rubuce. To daga cikin abin da ya yi littattafai guda uku, ɗayan ya kira shi Al'urful Wardi fi Akhbaril Mahdi, wato ainihin sananne ko abin da ya kamata a sani na alwardi shine abin da ake dubawa ko kuma ake yi. Daga na aka sami Bahaushe yake cewa wuridi ko? Yana wuridi, ma'ana yana yin wani abu na zikiri kenan Wani abin da akan duba. To ya ce ya yi wannan fi akhbaril mahadi, dangane da labaran almahadi. Ana nan ya sake wani littafi ya kira shi alkashfu fi mujawazati hadhihi al-ummati al, wato littafi da zai bayani dangane da ƙetarewar wannan al'umma shekara 1000. Imamu Suyuti ya rasu shekara ta 911. To daidai zamaninsa ana ta cece ku ce cewa wai za a wuce ko ƙarni na 10, ma'ana ba a yi tashin kiyama ba. Kuna fahimta? Ina jin ba ku manta ba sanda aka yi shekara ta 2000 ɗin nan na miladiya, ba an ta cece ku ce ba, wani abu zai faru kaza zai, sai gashi shekaru suka zo haka aka yi ko? Zamanin Imamu Suyuti shekara 900 nan da aka shiga ta wato goma ɗin ɗari ɗin ta ƙarshe da shekaru za su cika 1000, sai aka yi ta labaru ana rubucin iri-iri cewa ko za a wuce aiko ainihin lokacin na abubuwa alamun tashin kiyama sun matso, saboda haka ita ma kiyama ta kusa, ba fa za a wuce shekara 1000 ba. Wannan sai Imamu Suyuti ya littafi ya kira shi littafin da zai yi bayani akan ƙetare shekara, wannan al'ummar za ta ƙetare shekara 1000. Sannan ya sake wani ya ce tariful fi'ati bi ajwibatil as'ilatil mi'a, wato sanar da wata fi'a, wata jama'a ce suka zo suna tambaya, to ana ba su amsa dangane da shekara 100 kenan. Yanzu an yi 900, to wata ɗarin za ta cika, sai littafi kama ana ba su amsa. Wannan duk littafai ne na Imamu Suyuti, wanda Imamu Suyuti kun san littafin shi Jalaluddin, wato ainihin wato abin tafsirul Jalalain, wanda shi ya fara, ɗaya kuma ya ƙarasa cikin malamai Almuhalla kenan ko? Sai ya ƙarasa ya zama tafsiri. Shine babban littafin tafsiri da a nan ƙasar da ake karantawa, ba cika koma ma Ibn Kasir ba, irin su Qurtubi, irin su Tabari. To yanzu alhamdulillah da yake ana ta faɗaɗa karatu kuma ana so a karanta abu da dalilinsa na Qur'ani ko na sunna, to akan tsallaka a karanto waɗancan. Imamu Suyuti littafansa sun yaɗu a nan Afirka da yawa, wasu malaman suna cewa ya zo har Najeriya nan tamu. To wannan bawan Allah shi ma ba a bar shi a baya baya rubutu. Na 10 shine alƙaulul muktasar fi alamatil mahdi muntazar. Littafi na 10 shine littafi da aka kira shi wato takaitaccen zance dangane da alamomin mahadi wanda ake sauraron zuwansa. A lil faqih Ibn Hajar al-Haytami al-Maliki, na babban mali wato ba malikiyan nan faqihin malami wanda ake mai laƙabi da Ibn Hajar al-Haytami yake mai laƙabi, an gane alkunya shi Ibn Hajar. Wannan malami ya rasu shekara ta 974, shi ma bai bar ba a bar shi a baya ba sai da ya rubutu akan wayar mahadi. Littafi na 11 shine Al-Burhan fi alamati mahadi akhir zaman, wato hujjoji dangane da alamomin mahadi wanda zai zo ƙarshen zamani. Wa ya sake wani littafin wa Talkhisul Bayan fi alamati mahadi akhir zaman, rairaya da khulasa na wato bayani da za a yi dangane da alamomin mahadi wanda zai zo ƙarshen zamani. Ya sake wani littafi ya kira shi Ar-Raddu alaman hakama wa qada anna al-mahdi al-maw'ud jaa wa madha, wato raddi zai yi mai da martani akan wanda ya hukunta ya zarta cewa wai almahadin nan da aka alkawari zai zo ja'a wa madha, ya riga ya zo ya wuce. Shi wannan littafin nashi na ƙarshe wato shine Almulla Ali bin Hisamuddin Almuttaqi ko kuma Almuttaqa Alhindi, wani mutumin Hindu ne wanda ya rasu shekara ta 975. To zamaninsa an sami wasu da suka yi da'awar mahdiya, wani ya bayyana a can Hindu ɗin ya nuna cewa shine almahadi. To shine ya tashi ya littafi ya raddi, ya ce hukunci wato ainihin raddi akan wanda ya hukunta cewa almahadin nan mai zuwa ya bayyana. Kun gane da kyau. Littafi na 12 shine wato almasharabul wardi fi mazhabil mahdi, wai abin kwankwada ko kuma mashaya wacce za a kwankwada na bayanin shi makan shi almahadi ma wai wacce mazhaba zai yi. A zaton ku a cikin mazahib ɗin nan huɗu wacce mazhaba ce za ta iya wannan bayanin? Eh? Na'am, ko ba ku karanta maganar mazahib?
Hambaliya a haba, kar ka zalunce su. Ai 'yan riƙon riƙau na mazhaba su ne Hanafiya. Ahnaf ba kwa ganin su ko haramin kaje ana sallama sallah za ga mutum tsagam ya tashi. Irin askar ɗin nan, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam, ba zai tsaya yi su ba. Ana sallamewa tsagam zai tashi ya kabbara nafila. To in ka ga wannan kawai ka yanke wannan ba Hanafi ne. Kun gane da kyau. Kuma za ka ga ya riƙe wajen cinye shi, wajen cibiyar shi can shine wurin da za a riƙe wajen riƙe ƙirji kenan. Da abubuwa da yawa za ka gansu tare da su na abin da suke riƙon riƙau su bar hadisi su riƙe wani ra'ayinsa na daban. To saboda riƙon riƙau na mazhaba sai wani ya yi littafi ya ce ga ma mazhaba da Almahadi zai yi. Shine wannan bawan Allah da ya littafin shi shine wato Lilmulla Ali bin Sultan Alƙari Alharawi, wanda ya rasu shekara ta 1014. Qala Dr. Muhammad wa qad allafahu raddan ala da'awa ba'd muta'assibatil Hanafiyya. Wato ya wallafa wannan littafi ne domin shi ya raddi akan da'awar wasu sashin 'yan riƙon riƙau na mazhabar Hanafiya. Suka ce anna Isa wal Mahdi yuqallidani Aba Hanifata, wai Annabi Isa in ya sauko da kuma shi Almahdi in ya bayyana, to fa za su yi koyi ne da mazhabar Hanafiya. Wa yakunani ala mazhabihi, su biyan duka gaba ɗaya za su zama kan mazhabar wato Abu Hanifa. Kun gane riƙon riƙau ɗin? Ma'ana in suka dawo su kansu dole sai sun yi mazhaba ta Hanafiya. Annabi Isa in ya zo zai zama ba Hanafi. Kuna fahimta da kyau? To shi kuma sai ya ga bai kamata a bar su yi kuskuren nan ba, sai ya littafi ne masu raddi da irin shi Almahadin da sifofin shi, da in ya zo abin da zai yi da abin da zai riko da shi da ya bayani a littafinsa. Littafi na 13 shine Fawaidul Fikr fil Imam al-Mahdi al-Muntazar li Sheikh Mara'a bin Yusuf al-Hanbali al-mutawaffa sanata 1033 hijriya. Wato Fawaidul Fikr, fa'idoji na tintintini da tunani na wato fil Imam al-Mahdi al-Muntazar, dangane da shi al-Imam al-Mahdi al-Muntazar. In an bayanin sa to ka tsaya kai tunani, domin mas'ala ce da ta shafi gaibi. Dan duk abin da ya shafi gaibi in baka natsu ba za ka yi shigar da hankalinka, ƙarshen ta hankalinka ya kasa fahimta, ƙarshen ta ka zo ka ƙaryata abin. Kun gane da kyau. Kamar maganar tashin kiyama gaibi ne, za ta zo babu shakka ko? To haka duk abin da yake da alaƙa da tashin kiyama na alamomin ta gaibi ne. To shi yasa shi sai littafi ya ce fa'idojin tunani da ya kamata mai tunani ya yi in ana mai bayanin Mahadi al-Muntazar. Bayan littafi na 14 shine at-tawdih fi tawatur ma ja'a fil Mahdi al-Muntazar wad Dajjal wal Masih lil Qadi Muhammad bin Ali Shawkani. Imam Shawkani kun san shi ma malami ne, babban malami, mutumin Yaman, wanda ya tumbatsa da iliminsa a zamaninsa, wanda ya rasu shekara ta 1250. An gane, kaga tafiya ta taho kenan ko? Wajen kusan zamanin su Shehu Usmanu shi ma wannan zamanin ya rayuwa. An gane da kyau, duk da dai su sun girme shi wajen shekaru. To shi ma ya littafi ya kira shi Tawdih fi tawatur ma jaa fil Mahdi al-Muntazar. Ƙarin bayani ƙarara wajen tawatur, wato hadisai da aka yi bayani na Almahdi, hadisai ne mutawatirai wanda suke bayani akan Almahdi al-Muntazar da bayanin Dajjal da bayanin Almasih, ana nufin Isa kenan. Shi wannan wato ainihin Muhammad bin Ali Shaukani babban malami ne, shine mai littafi na Al-Awtar, shine mai littafi kuma na tafsiri da ya kira shi mai Fathul Qadir. Duk littattafan shi ne, yana da littattafai ya rubutu sosai, kuma shi yana da ra'ayinsa, shi ma bai cika riƙon riƙau ga mazhaba ta Hanabila ba. A littafi na 15 shine wato Jam'ul Ahadith Alqadiya bi Khuruj al-Mahdi, wato tattara hadisai wanda suke hukunta bayyanar Al-Mahdi, lil Allamatu Muhammad bin Isma'il San'ani al-mutawaffa sanata 1182 hijriya. Wannan shi ma ya sananne ne ko? Waye ne Imamu San'ani? Shine mai sharhin wani littafi? Shine mai Subulus Salam, sharhi na Bulugul Maram. Shi ma babban malami ne, yana da rubuce-rubuce da yawa, mutumin Yaman ne.
To shi ma ya littafinsa ya ce tattara hadisai wanda suke hukunta bayyana almahadi. Abin da nake so mu ta fahimta da kawo wannan, mu fahimci matsalar almahadi ta fi ƙarfin a lulluɓe ta, a rufe ta, shi kenan a wuce. Inda duk wannan malamai kowane ya zo a zamaninsa zai ɗauko ta ya kakkaɓe, ya rubutu a kai, ya ƙara bayani. Ashe kaga matsala ce da ɗaliban ilimi bai kamata su jahilce ta ba. Jahilta ta a yi ma magana almahadi ya zama baka san shi ba, wannan alama ce ta lallai akwai jahilci a cikin wannan al'umma ɗin. An gane da kyau. Na 16 shine Annaba'ul Hadi ila Ahwalil Mahdi. Wannan littattafai ne guda bakwai wanda Shehu Usmanu ya rubuta, Allah ya masa rahama. Wato ainihin Shehu Usmanu bin Muhammad bin Fodi al-mutawaffa a 1232. Kaga muka duba shekarun nan ai ya riga wato Shaukani kenan ko? Shehu Usmanu Allah ya masa rasuwa shekara ta 1232. Yau kaga shekara nawa kenan? Shekara 204. Ba muna 1430 da nawa? Da shida. To in ka ɗauke ɗari nawa? Za ka ga shekarar Shehu Usmanu Allah ya masa rahama shekarar shi 200 da shekara 4. Ƙarni biyu cif cif rabonmu da shi. Ko? Amma ka ga muna nan a ƙasar mu yayi rayuwa nan ya ilmantar, amma ba mu san ma mai tarihin shi ba, ba mu san gwagwarmai da ya ba. To sai da ya littafai ɗaya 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 daban-daban akan almahadi, littafi guda bakwai ga sun. Annaba'ul Hadi ila Ahwalil Mahdi, wato labari mai shiryarwa dangane da halayen almahadi. Wa meye halayensa? Dan in aka faɗi halayen, to duk wani wanda zai da'awa shi ma almahadi ne sai a zauna a auna a gani. Shin halayen irin nashi ne? Sifofin irin nasa ne? To yayi wannan littafi din. Sannan da littafi na biyu shine Al-Khabarul Hadi ila Umuril Mahdi, wato labari mai shiryawa zuwa ga al'amuran almahdi. Ya sake wani littafi kira shi Tahdhirul Ikhwan min Iddi'a'il Mahdiyyati al-Maw'udati biha akhir zaman. Kowane littafi title ɗin shi in ka duba akwai abin da yake ɗauke da shi da kuma saƙon da yake so isar. So da su zamanin su da wani abu sun hango wani abu, to sai su ɗau alƙalami. Ka duba zamanin su ba irin zamanin mu ba yau, kwamfuta ce, ga haske ga waye. Zamanin su tawada ce, rubutu irin na da. Da yanzu wannan littafan wanda ba a haƙƙaƙa su ba, aka sake review ɗinsu, aka sake buga su. In ka je library ta nan Kano, ko kuma in ka tafi archives na Kaduna, inda in ka je, lokacin da na je zan wannan binciken, na je in nemo asalin takardu na Muhammad Bello, arniya ce ma ta ɗauko man, ta yi photocopy binan ta bani in je in photocopy in dawo da su. Domin a can National Archives ɗin in ka je arna ne wasu wanda suke aiki a wurin. Littafai nasu, to in ka ɗauko ka ga rubutu ne irin na da, irin rubutun mu fa na allo da kuka sani shine a takaddun, takardu wanda suke ba masu laushi irin wannan ba, rubutu irin na tawada, babu haske irin wannan. Amma ka duba Shehu Usmanu da ya ji wata magana sai ya tashi rubutu. Wannan ya ce littafin da ke gargaɗin 'yan uwa da jan kunne ga wanda ya da'awar mahadiya, wato almahadi wanda aka yi alkawarin zuwansa ƙarshen zamani. Kinan an sami wasu suna da'awar shi kanshi an mai da'awar shi ma shine almahadin. Ya tashi ya ta rubutu, ya raddi. Sannan bayan ya sake wani littafi ya kira shi Amru Sa'ati wa Sharatuha, al'amarin sa'a da kuma alamominta, tashin kiyama da alamomin da za su zo kafinta, nan ma ya bayani almahadi. Littafi na gaba shine na biyar, ya kira shi Tambihul Umma ala Qurbi Hujumi Ashraqis Sa'a, faɗakar da al'umma da nusar da ita dangane da kusantowar hujumu ashraqis sa'a, wato alamomin tashin kiyama wanda ga sunan sun fara aukuwa. Yana so ya nuna cewa kowa ya tattali ya shiri, zamani ya zo ƙarshe. Littafi na shida da ya kira shi Kitabu Muddati Duniya, littafi da yake bayani akan muddati duniya, wato iya muddar da duniya za ta yi. Wannan littafin ka duba shi, yawanci ya ɗauko maganganu ne daga wani littafi na Imamu Suyuti, wanda shi ne wannan da muka yi magana a wato Al-Urful Wardi ɗin, wanda a ciki ya samo abubuwan. A wancan zamanin ba a cika damu da tahqiqi na magana mai ingancin ta in kissa ce, Idan hadisi ne ya inganta ko bai inganta ba, shi Imamu Suyuti dama ana kiran shi haɗibul layl. In ya zo rubutun shi komai yake rubutawa, bai cika damo da ya tace hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Shi dai ya tattara ya tattara ya gama abin da ya rubuta. Shi yasa in ka ɗau littafin shi akwai abin da zaka fa'idanta, akwai abin da kuma sai dai ka bar shi kawai. Kun gane da kyau. To yi wannan littafi, daga nan ya sake rubutu, ya kira littafin Kitabu Nasihatu Ahli Zaman, littafin da zai bayani akan nasiha ma ahli zaman, mutanen zamanin da shi ke rayuwa a cikin su kenan. Kulluha li Sheikh Usmanu bin Muhammad bin Fodi al-Mutawaffa. Dukkan wannan littafai na shi a Sheikh Usmanu ne bin Muhammad bin Fodi. An gane da kyau, wanda ya rasu a waccan shekara wanda mun ji yanzu shekara tsakaninmu da shi shekara 204 kenan. Allah ya gafarta masa, Allah ya saka musu hidimar da suke ma musulunci. Ga jihadi, ga rubutu, ga karantarwa, ga ilmantarwa. Haka suke rayuwarsu. Littafi na 17 shine Alƙaulul Muktasar fi amril Imam al-Mahdi al-Muntazar li Amiril Mu'minina Muhammad Bello allazi nahnu fi sadadi tahqiqihi al-mutawaffa sanata 1253. Sai ɗansa shine a Sheikh Muhammad Bello wanda ake masa laƙabi da Amirul Mu'minin. Shi ma ba a bar shi a baya ba, yayi littafi ya kira shi Alƙaulul Muktasar, takaitaccen labari ko zance fi amril Imam al-Mahdi al-Muntazar, dangane da al'amarin shi shugaba al-Mahdi wanda ake sauraron zuwansa, wanda wannan littafin shine wanda muka ɗauka a nan muka sake review ɗin shi, muka duba hidimar da shi ya yi da kuma wuraren da ya kamata a nusar da masu karatu in ya kawo hadisin ya inganta ko bai inganta ba. An gane da kyau. To mene muka duba nawa shekaru nawa ne tsakanin Muhammad Bello da mahaifinsa Shehu Usmanu? Ba mu ga duka shekara 20 ne. Bayan ya babansu ya rasu, ya ci gaba da hidima da rubuce-rubuce da yi ma addini hidima, ya ƙara shekara 20, shi ma Allah ya karɓi ransa. Domin ga shi shekarar da ya rasu 1253, in ka kwashe nawa kenan? 21 ne ko? Ok, na ɗauka 22, 20 ne daidai. Yana 21 ko? To kun kuka duba dai duka sun yi mai zamani tare. Domin su malamai suna kiran sanctuary ƙarni, shine cikin shekara 100 wanda suka rayu a wannan zamanin da ana kiransu 'yan ƙarni guda. An gane da kyau. Sai littafi na 18, Hujjajul Karamati fi Atharil Qiyama. Sannan da littafin nan Wal Idha'a lima kana wa ma yakunu bayna yaday sa'a lil Allamatu Muhammad Siddiq Hassan Khan. Wannan mutumin wajen in ka ji Khan Khan ɗin nan wajen ina kenan? Pakistan. To shi ma ba bashi a baya ba, ya rasu shekara ta 1307. Ya yi littattafai guda biyu, ɗaya kira shi Hujjajul Karama fi Atharil Qiyama, hujjoji na karama wanda suke nuna alamomi da gurabu na tashin kiyama. Sannan ya sake wani littafi kira shi Al-Idha'a lima kana wa ma yakunu bayna yaday sa'a. Wato idha'a daga na ka sami sunan gidan rediyo kenan ko? Al-idha'a abin da za a yada a baza kowa ya ji na abin da ya kasance da wanda nan gaba zai kasance, na abin da ke gaba ga tashin kiyama, na kafin tashin kiyama abin da zai faru. Ana so a gaya mana a littafi ya yi bayanin asharatu sa'a kenan. Akwai wanda sun riga sun kasance, akwai wanda kuma nan gaba za su kasance ko? Yanzu ka ga in shiqaqul qamar ba ya faru ba tun zamanin manzo, ai an yi wannan. Da sauran wasu abubuwan sun bayyana, wasu kuma suna nan gaba za a yi su. Sai littafi na 19 shine Aljawabul Muqni Al-Muharrir fi Akhbari Isa wal Mahdi al-Muntazar lil Allamatu Muhammad Habibullah Ash-Shanqiti. Shanqiti mutumin yana kenan? Mutumin Murtaniya, su ne Shanaqi ake kiransu ko? Shi ma ba a bar su ba a baya, ya yi littafi kira shi Aljawabul Muqni al-Muharrir, wato labari ko amsa mai gamsarwa mai warkarwa dangane da labarin Isa alaihi salam da Almahadi wanda ake sauraron zuwansa. Da wannan babban malami mai suna Muhammad Habibullah Ash-Shanqiti, ya rasu shekara ta 1363. An gane shekara. Sai littafi na 20, Almahadi Muntazar, haka ya kira sunan littafin ko? Li Sheikh Sa'id bin Muhammad Bello bin Uthman bin Fodi. Kun ga wannan ya zama jikan wa kenan?
Sa'id bin Muhammad ya zama kenan, wato ya zama jikan Shehu Usmanu ne kenan ko? Shi ɗa ne ga Muhammad Bello. To shi ma ya yi littafi ya kira shi Al-Mahdi Al-Muntazar. Ku duba dan Allah 'yan uwa yadda magabata suke, in dai matsala ta aƙida ce muhimmiya, to ko sai kaga an mata rubdugu, wance rubutu wancan ya saboda mai ai bayanin gaskiya kada mutane su je su halaka. Yau shi'a ta danno ta ko'ina, ko'ina duniya suna nan da aƙida su ta almahadinsu. Yanzu wani baya tantance maka waye almahadi na Ahlus sunna, waye almahadi na shi'a na ƙarya. Duk waɗannan abubuwan me yake jan su? Rashin karatu 'yan uwa. Ba mu cika damu da karatu ba, sai abin da muka fi damuwa da shi saurare kawai, me za a faɗi. To tunda ana saura, in an sauraron dai ana ji a sauraron, ashe kaga tunda Allah ya kawo wani abubuwan na zamani, in da rubutu suke su ɗau alƙalami, almajiran su ɗauka su karanta, mu ba mu damu da karatun ba, amma in an faɗi a rediyo ko a talabijin ko a wata channel, mutum zai tsaya ya kalla ya ji. To sai mu yi amfani da wannan alolin na zamani wajen isan mu al'umma da abin da yake na ilimi kenan. Ina fata an gane. Littafi na 21 shine Hujjatul Mas'ul ala dalili zuhuril Mahdi li Sheikh Tukur. Ya kira littafin shi Hujjatul Mas'ul, wato hujjar al-mas'ul. Shine waye al-mas'ul? Mun san akwai as-sa'il ko? Akwai al-mas'ul. As-sa'il wanda ya tambaya, al-mas'ul wanda aka tambaya. Hujjar wanda aka tambaya ala dalilin zuhurul mahdi, a bisa dalilin bayyana al-mahdi. Wannan shi kuma ya yi littafi ne yana bayani akan hujjar shi na cewa al-mahdi na Sudan shi fa gaskiya ne, shine almahadin kuma ya riga ya bayyana, dole ka yadda. In ka ƙi yadda sunan ka munkiri. Kun gane da kyau. Za mu ji bayani nan gaba. To shi wai an tambaye kan cewa shin almahadin nan na Sudan shine almahadi? Wannan annabi ya bayani shine ya ce hujjatul mas'ul, hujjar wanda aka tambaya ala dalilin zuhurul mahdi, cewa mahdi fa ya riga ya bayyana, ku daina ma ɓata lokacin ku. Shine a Sheikh Tukur, shi wannan littafin nashi in muka duba za mu ga har yau ba a buga shi bai zama littafi irin wannan. Makhduda ce, ai an san makhduda ko? Ban san yadda ake kiranta ba da Hausa. Makhdud shine wato ainihin muswadda, yadda za ake rubuta littafi kafin a buga shi, da haka malamai suke. In ka rubuta ka sake rewriting, ka sake ƙarshe wasu duba ma sai a bar shi a haka ake, da can haka ake yi. An gane da kyau. To makhdud ne yana nan, in ka je wato ainihin library ta nan Bayero za ka same shi, wato 'yan safahan ne ma ba su da yawa ko? Shi wannan littafin shafi 38 ne. Shi kuma na ɗazu ɗan ƙarami ne ma wanda muka faɗi ɗin nan na shi wancan jika Muhammad Bello, shi kuma takarda ma 7 ce. Sai na 22 shine Al-Hujjaj wal Ithbat ala Zuhuril Mahdi li Shaykh Yahya al-Fallati. Ko? Wato al-Kamaroni, wani mutumin Kamaru ne, shi ma yana da aƙidar cewa almahadin nan na Sudan fa shine almahadi. Shi ma da ya tashi, tunda magana ce da rubutu kake tabbatar da manufarka ko? Da aƙidar ka ga wanda kake so ya fahimci aƙidar. Shi ma sai ya kira Al-Hujjaju wal Ithbat ala ko Al-Hujjaju wal Ithbat ala Zuhuril Mahdi. Hujjoji tabbatattu wanda suke tabbatar da bayyanar almahadi. Ya riga ya bayyana, magana ta ƙare, ku daina magana cewa wai kuna jiran almahadi. Mutumin Kamaru ne, shi ma makhduda ce ba a sami bugata ba, a dai sadda ne wannan rubutun ban san yanzu ba, ko wani ya ganta ya yi mata tahqiqi ban sani ba, shafi 42 ne. A baya da za ka same su in ka je National Archives na Kaduna kana bincike za ka same su. Kun gane da kyau. Duk wannan an tattaro don mu gane wai malamai sun zauna hannu biyu da ake magana almahadi ko kowa ya faɗi ra'ayinsa. Kun gane da kyau? Littafi na 25 shine Ar-Raddu ala man kadhaba bil ahadith sahihatil warida. Ko na tsallake? Afwan, littafi na 23 ko? Ibrazul Wahmil Maknun min kalami Ibn Khaldun. Wato ainihin bayyana wahami shine zato kenan. Zato wanda ya katutu cikin zuciya min kalami Ibn Khaldun, na maganar Ibn Khaldun. Shi Ibn Khaldun babban malami ne wanda ya rasu shekara ta 1380. Marubuci ne na tarihi, ya shahara wajen tarihi. Kun gane da kyau? To amma akan matsalar almahadi, Tunda matsala ce da ta shafi ilimin hadisi da ilimin aƙida. To gaskiya shi yana da ra'ayoyi daban-daban wanda suka saba ma ra'ayin Ahlus sunna wal jama'a. Kun gane da kyau. Shine yawai littafi ya ce za a fito da wahami, zato da ya katutu cikin zuciya dangane da wato ainihin shi almahdi ɗin. To wannan shi wato Ibn Khaldun shi ya magana. To sai aka sami wani malami mai suna Ahmad bin Muhammad Siddiq, sai ya ga magana Ibn Khaldun, shine sai mata raddi, ya ce bayyana wahami da ya katutu yana cikin wato yana nufin cikin magana wa Ibn Khaldun. Ibn Khaldun ka ɗau littafinsa dangane da almahadi, za ka ga wani wurin ya kore hadisan gaba ɗaya, duk ya ce ba su inganta ba, maganan ma ya ce khurafa ce. Sannan kuma Ibn Tumart, wani da aka yi ana kiran shi Ibn Tumart, ya yi da'awar mahadiya a zamanin shi, kuma sai zo yana goyon bayan wannan almahadin nashi, wato almahadiyar tashi. Kaga akwai mai tikka da warwara, ya ce babu shi gaba ɗaya. Sannan wani kuma a zamaninsa da ya da'awar, shi kuma yana da alaƙa ma da ra'ayi irin na Shi'a, Allah ya tsare mu. To shine wannan littafin aka yi masa raddi. Sannan ya sake wani littafin, Al-Murshidul Badi li fasadi ɗani Ibn Khaldun fi ahadith al-Mahdi, wato littafi mai shiryawa dangane da ɓacin suka da aka yi mashi Ibn Khaldun dangane da hadisan al-Mahdi. Malamai na hadisi gaskiya ba su saurara masa ba, sun masa ba daɗi da suka tashi mashi raddi dangane da maganganun da ya akan hadisan al-Mahdi, domin hadisai ne ingantattu, shi kuma ya ce ba su inganta ba. Kun gane da kyau. To sai littafi na 24 shine Tahdiqul Nazar fi akhbaril Imam, wato Imam Muntazar. Nawa kenan? Da Sheikh Muhammad bin Abdullahi Abdulaziz bin Mane, wanda ya rasu shekara ta 1385. Ya kira littafin shi Tahdiqun Nazar. Me ma'anar Tahdiqun Nazar? Wato duba na natsuwa da bi a hankali shine Tahdiqun Nazar. Domin alhadaku shine fatar idonka ta sama, kyaftawarka, yadda kake kyaftawa kake kallon abu a natse. To daga nan aka ɗauko aka ma littafin suna, ma'ana ka natsu a hankali in ana bayanin labarai na almahadi wanda ake saurare. Ya littafi ya kira shi wannan, shine Sheikh Muhammad bin Abdulaziz bin Mane, shi kuma ga shekarar da ya wafati nan. Littafi na 25 shine Ar-Raddu ala man kadhaba bil ahadith sayyatil warida fil Mahdi, da kuma wa Aqidatu Ahli Sunnati wal Athar fil Mahdi al Muntazar li Sheikh Abdul Muhsin Abbad hafizahullah. Domin yana nan da ransa, a sani na ban ji labarin rasuwarsa ba, yana da kujera a harami shi a Sheikh Abdul Muhsin Abbad. An gane da kyau. Littafai guda biyu yayi. Na ɗaya ya kira shi Ar-Raddu ala man kadhaba bil ahadith sahiha al-warida fil Mahdi, raddi dangane da wanda ya ƙaryata ingantattun hadisai da suka zo suna bayani akan almahadi. Ya mai raddi, ba raddi na wasa ba, raddi na ilimi. A ɗau hadisi sai an feɗe shi, an yi bayanin shi filla-filla da sanadinsa har zuwa manzo. Kowane rawi da ake da ya ruwaya sai an san waye shi, har sai an jingina zuwa ga manzo. Haka ya bi hadisan da aka yi magana kan almahadi, ya raddi ga duk wanda ya karyata hadisan kenan. Sannan ya sake wani littafi ya kira shi Aqidatu Ahli Sunna wal Athar, aqidar Ahli Sunna wal Athar. Su ake ce ma masu bin athar, masu bin hadisi kenan. Aqidar Ahli Sunna da malaman hadisi dangane da almahdi muntazar. Me aqidar su? Suna cewa ba almahdi, su kore shi, koko suna cewa ya bayyana an yi shi an wuce, koko suna cewa yana nan a ɓoye cikin rami? Aqidar su yadda suka yarda da sauran alamomin tashin kiyama, magana ce ta gaibi, almahadi zai bayyana, zai bayyana. Yadda baka san tashin kiyama ba yaushe za ta zo, haka shi ma baka san yaushe ba ne, amma wajibi mu imani mu yadda. To haka ya littafi ya kawo hujjoji da komai yadda zai nuna maka aqida Ahli Sunna jama'a dangane da almahadi muntazar. Kun gane da kyau. Wannan malami ne na hadisi, kuma daga baya sami baya gani, amma duk da haka zai zo yana karatu sai ka ce mai ganin ne. Irin makafi ne wanda suke sai dai ka ce makafta ta ido, amma zuciyarsu haskenta ya fi hasken na shi mai idanu ɗin tarwatsatsi. An gane da kyau.
Ya karantar da mu Sahih Muslim a jami'a ta Madina. Babban malami ne wanda ana girmama shi, ba shi ba, 'ya'yan shi kansu shi yanzu sun zama manya-manyan malamai. Akwai Dr. Abdulrazak, ɗan shi ne, shi ma yana da kujera a harami na Madina a halin yanzu. An gane da kyau. Littafan nan nashi suna cikin littafan da na ƙare da su da yawa dangane da bayanin Almahadi. Sai na littafi na 26 shine Al-Ihtijaj bil Athar ala man ankara al-Mahdi al-Muntazar da Sheikh Hamud bin Abdullah Tuwaijiri. Shi ma na marubuci ne na wannan zamanin, ya littafi ya ce hujjoji wanda suke bil athar, wanda aka kafa su da hadisi dangane da wanda ya inkarin al-Mahdi al-Muntazar. Wanda dai ya musu ya ce babu shi, to ka karanta wannan littafin na shi wato Hamud bin Abdullah Tuwaijiri, za ka sami amsa cikakka. Littafi na 27, Al-Ahadisul Warida fil Mahdi fi Mizan al-Jarh wa Ta'dil li Sheikh Abdul Alim Abdul Azim al-Bastawi. Shi ma littafi ne gaskiya muhimmi a wannan babin. Yayi littafin sai kira shi Al-Ahadisul Warida fil Mahdi, hadisan da suka zo suna bayani kan Almahadi, amma hadisan an ɗora su fi mizanil jarhi wa ta'dil, an ɗora su a ma'auni na tacewa da rairayewa, shine aljarhu wa ta'dil ko? Duk hadisan da aka ce hadisan Almahadi ne, to waye ne rayuwar hadisin? In ka ce haddathana fulan, akhbarana fulan, qala fulan, qala fulan, to kowane wannan fulan din sai ya san waye shi. Ba a ma'auni kawai na a ma'auni na aljarhu wa ta'dil. Kun gane da kyau? Shi wannan wanan makaryaci ne, a'a saduk ne, sadiq, malaman hadisi sun gaskata sun duk haka ya bi hadisan kakab, ya yi dirasa su, dirasa ta malaman hadisi. Wannan malami mai suna Abdul Alim Abdul Azim al-Bastawi. Littafi na 28 wanda aka rubuta a wannan babin shine Al-Mahdi al-Muntazar da Sheikh Abdul Fadl Abdullahi bin Siddiq, wanda ya rasu shekara ta 1414 sai da 13. Sai littafi na 29, Sayyidul Bashar ya tahaddathu anil Mahdi al-Muntazar li Sheikh Hamid Mahmudu Laimun. Shi kuma ya ce Sayyidul Bashar ya tahaddathu anil Mahdi al-Muntazar, kamar ga ka ga annabi kana ganin shi yana baka labarin waye al-Mahdi. Haka ya littafin Sayyidul Bashar. Waye Sayyidul Bashar? Sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidul Bashar. Ya tahaddathu anil Mahdi al-Muntazar. Aje da malamai suke sa sunan littafi ko? Sai littafi na 30 shine Al-Mahdi wa Fiqh Asharat as-Sa'a da Sheikh Muhammad Ahmad Ismail al-Muqaddam. Shi ma wannan littafi ne na zamani wanda ya tattara wannan matsalolin, ya kira shi Al-Mahdi wa Fiqh Asharat as-Sa'a. Al-Mahdi da kuma fiqhu na asharat as-sa'a. Ka san komai ana so ya zama kana da fiqhun shi ko? To su kansu asharat as-sa'a din suna da fiqhun su wanda ya kamata ka sani, kamar da ake so ka san fiqhun sallah, fiqhun azumi, fiqhun zakka, fiqhun waye, to su kansu asharat as-sa'a ka tsaya ka san me fiqhun su. An gane da kyau. Ba dan komai ba saboda kada wani ya zo ya jaka da wani zancen daban wanda ba shi ba ne akan Almahadi, ka je ka karkata ka bi. An gane da kyau. Magana ta 31, littafi na 31 ko shine Al-Fikratul Mahdiyya inda Sheikh Usman bin Fodi da Dr. Tahir Maigari. Shi ma rahimahullahu, Allah ya masa rahama, malami ne a nan jami'a ta Bayero, sannan kuma asalinsa mutumin Bauchi ne. Ya yi ma musulunci hidima da yawan gaskiya, rubuce-rubuce, musamman da can rayuwarsa ta farko ya yi riƙon riƙau na Tijjaniya ko wato ɗariƙar Tijjaniya. Dan yadda yake ba da labari a littafinsa, har can ya je asalin inda wake. A'a, wake magana Shehu Ibrahim. Shi kan Shehu Ahmadu Tijjani har can ya je ya zauna duk saboda tsananin zurfi, amma daga baya zo littafin shi Tuhfatu Saniya, wanda ya radde kace-kace da wannan aƙidar, ya faɗi asalin abin da ya dace, ya faɗi abin da bai dace ba a wanda ake ƙuduri a cikinta. To babban malami ne shi ma, bai bar hannunsa haka ba biyu, sai da ya rubutu ya kira shi Alfikratul Mahdiyya inda Sheikh Usman bin Fodi, wato tunani na Almahdiyya dan a wurin shi a Sheikh Usman bin Fodi. Ya tattaro littafan sannan ya masu karatu, ya fitar da nashi bayanin akai. Kun gane da kyau. A makala ce matbu'a hasaltu alaiha fi maktabati Jami'ati Bayero. Ba a buga shi ya zama littafi ba, makala ce aka yi, amma ka je Jami'ar Bayero Ɓangaren da ake ajiye littattafai ake ɓoye su, to za ka same ta. Littafi na ƙarshe, ba wai shi ne kaɗai na ƙarshe a littattafan da aka wannan tsarin ba a kan Mahadi. Wanda dai na ɗan samu na tattara, wanda za su zama mana dalili su haska mana akan girman matsalan nan, shine littafi mai suna shi ma Al-Mahdi al-Muntazar bayna at-tasawwur wa tasdiq. Wato Al-Mahdi al-Muntazar bayna at-tasawwur wa tasdiq. Wai littafi ne da aka yi akan Al-Mahdi wanda ake sauran zuwansa, amma bayna at-tasawwur wa tasdiq. Shin abin in ka sawwara shi ka gaskata ko ƙaryata za ka yi? Kun gane littafin? Shi littafi ne da in ka karanta, in ba ka ƙoshi da aƙida ba, ƙarshenta sai a jefa maka shubha. Sai ka fara tunani, anya ko Almahadin nan ko gaske ne? An gane da kyau. Shi yasa ake so ka yi karatu, karatu gyararren karatu. Don ka je kana karanta maganganu na littattafai, sai ka ga duk inda magana ta kauce ma sunna da asalin maganar magabata, sai ka jingine ta. Kun gane da kyau? Domin daga jin sunan littafin ka san lallai akwai magana. Littafi ne na Muhammad Hassan Ali Yasin. Kun gane da kyau? Shine Muhammad Hassan Ali Yasin wanda ya wannan littafin, ainihin shi ma wato an buga shi ya zama littafi. Ha'ula'il ulama al-ajilla. Wannan malamai masu girma, ‘yan uwa masu daraja, jazahumullahu khaira. Allah ya saka musu alkhairi. Ba'dhum hammuhu jam'ul ahadith alwaridati fi amr al-imam al-mahdi al-muntazar. Wasu daga cikin su dalilin da yasa suka yi rubutun su sune shine su tattaro hadisai da suka zo wanda suke bayani akan al'amari na al-imam al-mahdi al-muntazar, shikenan kawai. Ba wai magana hadisin ya inganta biduni tamyizin baina sahihiha wa da'ifiha, ba ruwansu da tantancewa hadisan da suka kawo din sun inganta ko ba su inganta ba. A'a, su dai su tattaro duk hadisan da suka yi magana kan al-mahdi. Kun gane? Masu wannan ra'ayin a rubutu su ne kal Imam Suyuti fi kitabi al-Urf al-Wardi fi akhbar al-Mahdi. Shi in ka je karanta littafin za ga ba abin da babu, hadisai masu inganci da hadisai da'ifai, hada ma mawdu'ai dai a ciki. Kun fahimta da kyau? Wa ba'dhum yahummuhum tamyizu hadhihi al-ahadith ba'da jam'iha bayna sahihiha wa da'ifiha wa saqimiha wa mawdu'iha. Wasunsu da suke rubutu, abin da yafi damun su shine su zauna su tantance hadisan nan tsakanin ingantattunsu da za'ifansu da marasa lafiyansu hadisan da mawdu'ai wanda ma ba asalin ma ba magana annabi bace. Kamar wa? Ka Dr. Abdul Alim Al-Bastawi fi kitabi al-ahadith al-warida fil Mahdi fi mizan al-jarh wa ta'dil. Shi wannan yayi hidima sosai. Allah ya saka masa alkhairi, kamar da Malam Albani shi ma ba a bar shi a baya ba wannan babin. Wa ba'dhum katabu fi hadhihi al-masail liyunkiru hadha wa yanfaw wuqu'aha, ka Abbad bin Yaqub ar-Rawajini fi kitabihi. Wasu malaman da suke rubutu da muka karanto ɗin nan, wasu abin da ya fi damun su a wannan matsalar kawai shine sai inkarin ta, su kore ta kwata-kwata, babu ita, ba wani almahdi zai bayyana. Kun gane da kyau? Kamar yadda suke kore ma wasu ashiratu sada, ce ba wani Isa da zai sauka, ba wane ne ne duk wani, a'a, su ma wani Yajuju wa Majuju, ai su ne dai yan China yanzu ga su nan sun bayyana, su Dajjal su ne waye Turawa, duk sai duk a juya su a musu wata fassara ta daban. To cikin su kamar shi wannan, shi ma haka yayi rubutunsa ya inkari, shine Abbad bin Yaqub Rawajini. Kun gane? Wa ba'dhum katabu wato liyaruddu ala munkiri qadiyyati khuruj al-mahdi. Wasu kuma sun rubutu ne domin su raddi akan masu inkarin bayyana al-mahdi. Kun gane? Wanda suke raddi, wanda suke korewa, su kuma dalilin rubutunsu don su yi musu raddi kawai. Shine ka Sheikh Hamud bin Abdullah Tuwaijiri fi kitabi al-Ihtijaj bil Athar ala man ankara al-Mahdi al-Muntazar. Wa ba'dhum katabu liyubarhinu ala anna Mahdi alladhi idda al-mahdiyata fi zamanihim huwa al-mahdi al-haqiqi. Wato ainihin wasu kuma sashin malaman da suke rubutu sun yi ne don su kafa hujja akan cewa mahadi wanda ainihin wasu kai da'awarsa a zamaninsu ba fa shine almahadi na haƙiƙa ba. Kun gane? Wasu kuma sun yi ne wai don su ce shi na zamanin nasu shine ma almahadi na haƙiƙa. Kamar wa? Ka Sheikh Yahya al-Fallani al-Kamaroni fi kitabi al-Hujaju wal Ithbat ala zuhur al-Mahdi.
Wancan malami da muka ji mai suna Yahaya Alfallati mutumin Kamaru ne, shi ya yarda cewa Almahadi na Sudan shine Almahadi, ya yi littafinsa na ya kafa mutane hujja cewa fa shine Almahadin. Ana ganewa da kyau. A wa kitabu Sheikh Tukur Hujjatul Mas'ul ala dalil zuhur al-Mahdi, shi ma ra'ayinsa kenan ko? Wa hadhani al-kitabani yatahaddathani an al-Mahdi sudani huwa al-Mahdi al-muntazar. Wannan littafai guda biyu din ka karanta su suna bayani ne kan cewa Almahdi na Sudan shine fa Almahdi, an yi shi ya zo ya faɗa da Turawa na Faransa a lokacin ko Turawan Ingila, ya ci nasara a kansu, saboda haka shine Almahdi shikenan. Wa ba'dhum katabu liyaruddu ala mudda'i al-mahdiyyati ka Sheikh Uthman bin Fodi fi kitabi Tadhir al-Ikhwan min iddi'a'i al-mahdiyyati al-ma'udati biha akhir zaman. Wasu kuma rubutun da suka yi dan su raddi ne akan wanda ya yi da'awar al-mahdiyya din, kamar shi Sheikh Uthman bin Fodi, wanda littafinsa da ya danye wannan raddi ne kawai. Sannan wa ba'dhum katabu yaruddu ala akadhiba shi'a ar-rafida wa iftira'atihim fi mahdiyihim al-maz'um alladhi dakhala sirdab fi sirri mar'a fi sirra mar'a. Wasu da suka rubutu cikin magabata su kuma sun yi ne don su yi raddi akan wato ƙarerayin 'yan shi'a, musamman shi'a rafida da ƙage-ƙagensu da suka yi na almahadinsu wanda suka riya cewa yana nan an halicce shi, an haife shi, amma ya shiga cikin sirdab, wato wani kogo ne kenan, fi sirra marra'a, a wata unguwa ko alƙarya a cikin Iraki kenan, haka ake kiranta. Wai an haife shi amma saboda gurɓatar zamani da lalacewa ya ji ya ɓuya cikin rami, yana jiran lokacin bayyana sai ya fito ya zo ya bayyana. To wasu sun yi rubutu don su yi raddin wannan ƙarairayin, kamar wa? Kai Ibn Taymiyya fi kitabihi Minhaj Sunnati Nabawiyya, shi yayi raddi. In ka je ka karanta shi zaka ga irin hidimar da yayi. Malam Abubakar, Dr. Abubakar Muhammad Sani yana ne yana karantar da shi a Sunna TV. In kana kallo zaka ga irin yadda ake fama na bayani, irin yadda ake raddin kan shi'a, suwaye shi'a, me aƙidinsu, me illarsu, me matsalarsu. Zaka ga irin aikin da Ibn Taymiyyah yayi, Allah ya saka masa alkhairi. Wa hakaza wa bahthi hadha tanawala jami' aljawanib ma'a tarkiz ala nafi da'wa al-mahdi sudani ala annahu huwa al-mahdi al-haqiqi. Wannan bincike da muka yi ya tattara dukkan ɓangarorin nan, mu yi bayanin masu ra'ayin kore almahadi, za mu yi bayanin su, da masu tabbatar da shi, da wanda kuma suka ce an yi shi, da wanda suke cewa babu shi, duk za mu ji bayanin. Amma za mu fi concentrating akan almahadi na Sudan, ba don komai ba shi ya fi kusa da zamaninmu, wanda aka sami wasu suna da'awar shi ne almahadi har a nan ƙasar, har a nan garin. An gane da kyau. Ba don komai ba don mun karanta sai mu ga shin shi ne almahadi ɗin wanda za mu ce ya bayyana shi kenan magana ta ƙare, ko ba shi ba ne. Zalika li'anna ba'da jama'atina ta'taqidu mahdiyatahu. Wasu sashin jama'ar mu na ƙasar nan suna itikadin cewa shine almahadi. As'alullah ta'ala an yahdiyana wa iyyahum ila siratil mustaqim. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu da su gabaki ɗaya zuwa ainihin hanya miƙaƙƙiya. Bahasi na gaba zai karantu? To masha Allah. Muna ga waɗannan littattafai da muka karanto da abin nan sai su zama mana hujja akan cewa wannan matsala babba ce, ‘yan uwa. Mu daina mata riƙon sakainar kashi, in ji Bahaushe. Mu ɗauki magana ce babba, shi yasa malamai ba su yi wasa ba suka yi ta rubutu a kai. Mu mu karanta maganganunsu don mu ma mu gane abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, abin da ne kuskure Allah ya gafarta. Allah ya ba mu fahimtar gaskiya kuma ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.